Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ya ce, salamu alaikum. Malam, ka ce akwai wata shiga da 'yan azkaru suke yi da take nuna zagin Allah. Wannan shigar ya take? Dan in mun gansu mu gane su. Ba shigar ce take nuna zagin Allah ba. Su dai kamanninsu ne suka keɓanta da shi ko suke siffantuwa da shi na wannan shigar. Kamar yadda ka san dukkanin wani ma'abucin addini ko wata aƙida akwai wata kama da kila in an gan shi ake iya gane shi da ita. Yanzu da kaga mutum da cross a wuyansa, menene shi? Kirista ne. Kirista ne. Da kaga mutum da gemu da ɗagaggen wando, me shi? Ahlus sunna ne, ko ɗan izala ko ba wahabi ko ba salafi ko. To kuma da kaga mutum da dogon carbi mai tutoci, shi ma ba ka san na ina ba ne? To su kuma da kila kuma za ka iya samun mutum da wannan zarfefan carbin nasa kuma da gemunsa, inda ko shakka babu cikin yan ɗariƙo akwai wanda suke barin gemu ko? Kuma za ka iya ganin su ma da ɗagaggen wando. Cikin yan ɗariƙo akwai masu ɗage wando, wanda wannan zai nuna maka ɗage wandon da gemun asalin addinin ne, asalin addinin ne. To su yan azkaru za ka ga mutum ya yi shiga ta nigogi sosai, niga, ya askin banza, ya matsa jikinsa da kaya, kuma sai ya kawo hoton Shehu sai ya sa. Kaga ya saba wa asalin yan ɗariƙa, saboda yan ɗariƙa asali ba sa irin wannan shiga, suna shiga ne normal shiga ta kayan mutunci, amma su shigan nigogi suke sai kuma su sa hoton Shehu. To da kaga mutum da wannan shigan nigogi da hoton Shehu, to a cikin yan ɗariƙa ɗan azkaru shi kowane iskanci a wajensa halal ne, shine abin da suke nufi. Kowane iskanci a wajensa halal ne, kuma zai iya sa ya sa hoton Shehu kuma ya kawo cross ya ƙara. Za kuma ka iya ganin ya ɗauki Ƙur'ani kuma ya ɗauki kwalbar giya. Ma'ana ita aƙidar tana nuna kawai ba wani addini, kawai a sheƙi aya a hole, a zagi Allah, a ce komai ma ba dai, komai ma halal ne, komai ma kai ba kai laifi ba, kai ma kanka Allah ne, kai ma kanka ka isa ka shar'anta. To wannan shine abin da nake nufi. Takarda ta gaba ta ƙarshe mai ita ya ce, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Ya ce tambaya ta a nan, babana ne bai samu yin azumin da ya wuce ba saboda ba shi da lafiya, gashi har yanzu bai warke ba, za mu iya rama masa? A'a, ba a rama wa mutum azumin farilla na Ramadan, amma ana rama masa azumi ne na farillar bakance. Shi bakance asali ba farilla ba ne, amma in ka ɗaukar wa kanka to ya zama farilla a haƙƙinka. To wannan shine in baka yi ba ko ka mutu ana banka ake iya rama maka. Amma shi azumin farilla da Allah ya ce in baka da lafiya in ka warke sai ka yi, bai ce wani ya ma ba. To ko da baka warke ba sai ka mutu, shikenan wannan fi zimmatin lahi. Domin Allah bai ce wani ya rama ma ba, ce sai ka warke kuma baka warke ba, da baka warke ba ba laifin ka ba ne, sai ka mutu, da ka mutum ba laifin ka ba ne, duk wannan aikin Allah ne. To da haka wannan ba zai sa a kama ka da laifi ba, tunda ba yin kanka ba ne ba. Ba a rama wa mutum azumin farilla kamar yadda ba a rama masa sallar farilla. Da mutum zai samu kansa a wani yanayi ya kasa yin sallar farilla, ba wani wanda zai yi a madadinsa. Ta haka azumin farilla. Amma aikin haji shine ake maka, shi kuma ba a cewa ramuwa, sai dai a ce an masa. Shi kuma wannan ko ka taɓa yi ana iya maka dan ka samu lada. Amma da azumi da tauhidi da sallah da zakka, hudun nan cikin rukunin musulunci guda biyar ba a yi maka su, kai kake wa kanka. In ka yi su ka samu lada, in baka yi su ba kana da uzuri, baka da laifi a wajen Allah, kuma wani ba zai maka ba. An gane ko? In baka yi su ba kana da uzuri, daga baya uzurin ya yaye sai ka zo ka yi su. To amma ɗaya daga ciki kaɗai shine aikin haji, kamar yadda na faɗa, shi kuma ba ci ake an rama mutum ba, sai dai a ce an masa in bai taɓa yi ba, saboda shi baya makara. Lokacin da Allah ya hore maka shine lokacin da yi a wannan shekarar wani lokacin da Allah ya kaddara zai aikin haji kenan yayi, amma wani kuma ba a wannan shekara aka kaddara masa ba sai shekara mai zuwa. To ya danganta kowa da lokacin da Allah ya hore masa. Lokacin da Allah ya hore maka shine lokacin da zaka yi, kuma in kai Allah madaukakin sarki zai karɓa, dai da dukiya ce ta halal. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen majalisun mu a yau, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanaka